فخرا حصول الختام بعيد اجتهاد لدار السلام. مبارك حتما وصغناها شعارا، مبارك سعدا بكل ابتسام. مبارك فخرا حصول الختام بعيد اجتهاد لدار السلام. مبارك حتما وصغناها شعارا، مبارك سعدا بكل ابتسام. فنلت سرورا وسعدا حبورا وأنسا بحفظ بكل انتظام. فنلت سرورا وسعدا حبورا وأنسا بحفظ.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Barkamu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Alhamis, wanda shine yammacin 18 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda ya dace da lissafin 28 ga watan Maris, shekarar miladiya ta 2024, daga wannan masallaci na Masjid Umar ibn Khattab, wanda aka fi sani da suna Dandali, da ke nan Tudun Wadan Zaria a Nigeria, inda muke tafsirin Alkur'ani mai girma. Wannan shine darasi na biyu insha Allah cikin darussa daga tafsirin Suratul Mutaffifin. Za mu sake sauraron karatun wani sashi na ayoyin wannan sura mai albarka daga bakin alarama Malam Yusuf insha Allah. Bismillah, Malam Ashir Yusuf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين، الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون، وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم، يوم يقوم الناس لرب العالمين. كلا إن كتاب الفجار لفي سجين. وما أدراك ما سجين. كتاب مرقوم. ويل يومئذ للمكذبين، الذين يكذبون بيوم الدين، وما يكذب به إلا كل معتد أثيم. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون.
Allah madauki sarki ya fara da cewa wailun lil mutaffifin, tsananin azaba ya tabbata lil mutaffifina, ga masu tauye mudu. Alladhina idza iktalu ala nasi, waɗanda idan za su yi awo a wajen mutane, yastawfuna, sai su cika ma'auninsu. Wa idza kaluhum, idan kuma su ne za su aunarwa da mutane, aw wazanuhum, ko za su gwada musu nauyin abu, yakhsirun, sai su tauye musu. Allah ya ce ala yadhunnu ulaika, shin waɗannan ba su san cewa annahum mab'uthun, cewa su abun tashi ba ne, li yawmin azim, wata rana za a tashe su, wata rana mai girma. Kamar yadda muka fara ji a jiya, Allah madaukin sarki Yana tankiya da bayyana tsananin sakamakon da za a yi ma waɗanda suka siffantu da siffa ta tauye ma'auni ko tauye sikeli ko yin ha'inci a wurin kasuwanci da sauransu. Allah ya ce su ne allazina idaktalu alan nasi, irin waɗannan mutane waɗanda wannan bala'i na bone ya tabbata a kansu, su ne waɗanda idaktalu alan nasi, wato duk sanda iktalu alan nasi nan, wato minan nasi, ala da min a nan suna iya wakiltar junansu. Yastawfuna li anfusihim ma yaktalu, abin da za su auna a wajen mutane za su tsaya tsayin daka su tabbatar da cewa an cika musu ma'auni, ba za su taɓa yadda a tauye musu ba. Za su zo da ma'aunansu, za su sa ido su tabbata an ba su abin da suka cancanta, amma kuma su ba za su yi aikin da ya cancanta ba. Wa idza kaluhum, idan kuma su za su yi wa mutane, yakhsirun, yayyan kusul, za su rage musu. Wato mutum ya anshi cikakken abin da shi yake due for him, amma kuma shi ba zai ba da wanda yake a kansa ba. Ya anshi cikakken albashi, ya yi aiki na ƙasashe, ya anshi cikakken kayan mutane, ya biya na ƙasashe, a bashi amana, ya amshi dukkanin entitlements da suka tabbata nashi, shi ko ba zai aikin da yake a kan shi. So da in zai auna a wajen mutane, shi yana so a cika mushi, idan kuma shi zai aunar wa mutane, shi ba zai cika musu ba. Al'imamu Zajjaj yana cewa wannan wurin yana nufin idaktalu minan nasi istawfu alaihimul kaila, idan za su auna a wajen mutane za su tabbata an cika musu ma'auni. Wa idza awfaw minhum naqasuhum, idan kuma su ne za su auna a wajen mutane sai su tauye wa mutane mudu. Allah ya ce ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun. Allah ya ce ku saurara, shin wai waɗannan masu irin wannan halin, shin ba su da yaƙini ne akan za a tashe su? Azzannu a nan bi ma'anar yaqin. Daman lafazin azzann ya zo a cikin Alƙur'ani a wurare daban-daban da ma'anan yaƙini, ba zato ɗin ba kuma. Allazina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, kaga ai allazina yuqinuna ne, waɗanda suka tabbatar za su gamu da Ubangiji. Da kuma inni zanantu anni mulaqin hisabiya, ai inni aiqantu, na tabbatar da irin wa anna zananna ko allan yu'jizallaha fil ard, da ire-iren suna nan da yawa. Azzannu yana zuwa da ma'anan yaƙini, ba da ma'anan zato ɗin ba. To a nan ma shine ala yadhunnu ulaika, shin waɗannan ba su da tabbaci ne akan cewa za a tashe su? A wannan tambaya, tambaya ce ta mamaki da inkari, ba wai ana neman amsanta ba ne, ana mamakin irin aikinsu wanda yake nuna alamu kamar ba su yarda da tashin alkiyama ba. Aikinsu wannan alama shi cewa ba su yarda da tashin alkiyama ba. Wasu kuma suka ce a'a, abin da ake nufi a nan ba yaƙini ba ne, ana nufin taraddudi ne, kamar ana cewa ne in kanu la yuqinuna bil ba'thi fa halla dhannuhu, ko da ba su da yaƙinin za a yi tashin alkiyama, to me zai hana su ce to tunda dai an ce za a yi, ko da dai ba mu yadda ba, amma bari mu ɗauka watakila za a yi ɗin, mu yi abin da ya kamata, saboda in an yi ɗin mun tsira, in ba a yi ba dai dama ba mu yi laifi ba. A ya kamata mutumin da yake tsammanin za a yi tashin alkiyama to ya yi kan shi tanadi. Wato abu ko baka da tabbacin shi, in kana sa ran akwai yiwuwarsa, to za ka yi mishi wani tanadi ko da rabi da rabi. To su kwata-kwata babu wani tanadi game da alkiyama, babu wani shiri, saboda ba sa da tunanin cewa za a yi alkiyamar. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun. Allah ya ce wai waɗannan mutanen ba su da tunanin cewa za a tashe su ne li yawmin azim, ai limiqati yawmin azim. Allahu a nan ta zo ne litauqit, kamar faɗin Allah aqimis salata liduluki shamsi, ai litauqiti duluki shams, li yawmin azimin, dan wata rana wadda al'amarinta mai girma ne, tashin hankalinta babba ne, abubuwan da za su faru a ranar sun mai da ranar wata rana ta musamman, shine ma'anan yawmin azimin.
Sai kuma aka yi badali aka ce yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, yawmin azimin, wata rana mai girma. Wace irin rana ce mai wannan girma? Ita ce ranar da mutane za su tsaya don Allah Ubangijin talikai, ran da za a tashi mutane babu sutura da lobarsu, babu kaya a jikinsu, su tsaya a gaban Allah Ubangiji don yin hisabi. Al-Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi shi da waninsa daga sahabi Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, shi da mahaifinsa Ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, yake cewa wajen fassara yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, ya ce yaqumu ahaduhum fi rashihi ila ansafi udunai, mutum zai tsaya a cikin zuffa, zuffa sakamakon zunubansa hata kawo mashi daidai gefen fatun kunnuwansa, kamar yadda ka san wanda ruwa ya tashi haɗiye shi, to haka mutane za su tsaya gaban Allah Ubangiji madaukakin sarki. Wannan tafsirin na sahabi ne Ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda. Wannan tafsirin ya zo marfu'an daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, kamar yadda yake cikin littafin Sunan Nasa'i al-Kubra da littafin Ibn Jarir da wata riwaya ma a cikin Musnad Imam Ahmad ibn Hanbal da kuma asalinta a cikin Bukhari da Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, kamar yadda Abu Hurairah ya rawaito, annabi yake cewa ya araqun nasu yawmal qiyamati, ranar alkiyama mutane za su yi zuffa hatta yadhhaba araquhum fil ard, har zuffan ta dinga gudana kamar gulbi ko kamar an yi ruwan sama a ƙasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa 70 zira'an, wani zuffan shi za ta tafi tsawon zira'i 70, kamar kafa 70. Wa yuljimuhum, sannan kuma zufan ta haɗi ɗaya su hatta tabluga adhanahu, hatta kai daidai fatun kunnuwansu. A lafazin al-Imamu Ahmad ibn Hanbal daga sahabi Abdullahi dan Umar sai yake cewa sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji annabi yana cewa yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, ma'anan ranar da mutane za su tsayi a gaban Allah ubangijin talikai, a ya ce li'azamatir Rahman, za su tsayu ne saboda firgita da suka yi saboda girman Ubangiji azza wa jalla yawmal qiyamati, hatta innal araka la yaljimu rijala ila asnafi adhari, har ma a gazufa tana haɗiye mutane zuwa fatun kunnuwansu. A cikin littafin Imam Muslim, Allah ya kara masa rahama, sai labarin ya zo da wata siga daban cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya tambayi wani mutum mai suna Al-Aswad Al-Kindi. Annabi ya ce masa, ya Aswad, idza kana yawmul qiyamati udniyati shamsu min al-ibadi, idan ranar alkiyama ta yi za a saukar da rana ta zo ƙasa sosai, ta yi kusa da bayin Allah, hatta ta kuna ƙaida milin au milaini, ya zama tsakanin rana da kawunan mutane a taron alkiyama kamar tsawon musayin kwalli guda ɗaya ko guda biyu. Annabi ya ce fatahsuruhum shamsu, sai rana ta dinga gasa mutane, fa yakuruna fil araqi, sai su dosa fitar da zufa, ka kadari a amali, kowa yawan zufan shi yawan zunuban shi, kowa zuba tara inda yake gwargwadon yawan zunuban shi. Yace hatta a amalahum minhum ya'khudhuhu minhum man ya'khudhuhu ila aqibai, wani sai a ga yawan zufan daidai idan sawu, wa minhum man ya'khudhuhu ila rukubatai, wani zufan shi daidai gwiwarsa, wa minhum man ya'khudhuhu ila hiqwaihi, wani zufansa zunubansa daidai kwankwasansa, wa minhum man yaljamuhu iljaman, wani kuma zufa za ta haɗi ɗaya shi gaba ɗaya har ya dinga ninkaya a ciki kamar yadda mutane suke wanka a cikin rafi. A wata riwaya har ila yau, ita mata Imam Muslim ne, Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innahum yaqumuna 70 sanatan, mutane za su tsaya tsawon shekaru 70 ne, la yatakallamuna, ba sa iya yin magana, ba wanda zai iya ce ma kowa uffan, tsayuwa irin ta duniya kamar shekara 10, kamar shekara 70. Ya ce Haka za su tsaya ga baki ɗayansu, babu wanda zai iya cewa kowa komai. In ka sake komawa cikin Sahih Muslim, akwai ta riwaya wacce ta zo da bayani akan irin azabar da za a yi wa mutumin da ya hana zakka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya hana zakka ta dukiyarsa, ranar alkiyama za a juya ta zuwa abin nan, wato wasu farantai na ƙarfe wanda za a dinga saka su a wuta ana ɗana mishi. In kuma dabbobi ne, shanu ko awaki ko tumaki, za a sanya musu manyan ƙahonni da manyan kofatai, suna ta taka shi suna tunkuyinsa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa haka za a bar shi ana ta yi mai wannan azaba tsawon miqdara 10,000 sana kama ta'udduna fi dunya. Sai yayi tsayuwa kamar tsayuwar shekara 10,000 a irin shekarun duniya. Annabi ya ce hatta yahkum Allahu baina ibadi. Haka za a yi ta mai wannan azaba sai Allah ya gama yau bayan hukunci gabaki ɗaya, shi kuma yana jira. Fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sanatin mimma ta'uddu. Annabi ya ce wannan rana wadda tsawon ranan zai yi kamar shekara 50,000 irin yadda kuke kirgawa a duniya. Wannan tsayin tsawon gaba ɗaya shine yawma yaqumun nasu li rabbil alamin. Mutane za su yi wannan tsawon tsayuwar a gaban Allah Ubangiji madaukakin sarki. To menene ma'anan bambancin wani a ce shekara 40, wani a ce 70, wani 700, wani 50,000? Me bambancin? Bambancin yana da alaƙa da irin bambancin matsayin mutane ne a wurin Allah. Kamar yadda ka san koda a nan duniya ne, wani zai ga tsawon wuni, wani zai ga gajartarsa, kuma kun wuni ne a cikin wunin. Wanda yake da abin yi ya shagaltu, kafin ya ankara sai ga lokaci yayi. Wanda bai da abin yi ko yake cikin wani kunci, sai ga lokaci ya ki tafiya. Saboda haka wani zunubin shi ya kai ya ga tsawon lokacin nan a ranar alkiyama shekara 50,000, wani kamar shekara 5, wani kuma kamar tsakanin wato idan da sallah da gama zikirori, wani kamar tsawon baccin safe, wani kamar tsakanin sanda za a tatsi nonon saniya. Haka dai, haka dai, kowa da gwargwadon wato alkhairinsa ko rashin alkhairinsa, da gwargwadon tsayi ko rashin tsayin wannan wuri da zai. Wani kamar kiftawa ido da bismillah, wani kamar zaman cin abinci, wani kamar irin lokacin da ake batawa daga lokacin da aka kira sallah kafin liman ya zo. Haka dai, haka dai mutane za su gan shi. Saboda haka mutane za su ga waɗannan abubuwa kala daban-daban ne. Al-Imamu Ibn Abi Hatim shi ma ya rawaito hadisi a cikin tafsirinsa daga Bashir al-Ghifari, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi: "Ya Bashiru, kaifa tasna'u fi yawmin yaqumu an-nasu fihi thalathata sana, 300 sana li rabbil alamin?" Annabi ya ce mishi: "Kai Malam Bashiru, ranar da mutane za su tsaya gaban Allah tsawon shekaru 300, salasa mi'ati sana." Kaga wannan ma ya zo da adadi daban. Annabi ya ce mishi: "Kai ya za ka yi a ranar? La ya'tihim fihi khabarun minas sama'i wa la yu'maru fihi bi amri." Wannan tsayuwa babu abin da za a ce wa mutane, babu umarnin da ba su za a bar mutane ne kawai cikin tashin hankali da firgici da rudani, ba su san me zai biyo baya ba. Annabi ya ce mishi: "Ya za ka yi?" Sai ya ce sai ya ce: "Almusta'anul lahu." Ya ce ranan sai dai Allah ne kawai zai samu mutum mafita. Mutum bai da wata mafita sai abin da Allah ya samu mishi. Sai Annabi ya ce mishi: "Idza awaita ila firashika, ya kai Bashiru, idan ka tafi wurin kwanciyarka, fata'awwad billahi min karɓi yawmil qiyamah, ka dinga neman Allah ya tsare ka daga tashin hankalin da ke cikin alkiyama, wasu hisabi, da mummunan sakamako. Wannan yana cikin littafin Ibnu Jarir na tafsirin sa ila yau. Saboda haka za mu ga cewa shi kanshi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Abu Dawud ya rawaito, Annabi alaihi salatu wassalam kullun cikin dare yana yin addu'a, ya ta'awudhu min daiqil maqami yawmil qiyamah, yana neman tsarin Allah daga mummunan matsayi da kuncin tsayawa a gaban Allah. Yakan ce: "Allahumma ghfirli wahdini warzuqni wa'afini wa ata'awwadhu bika min daiqil maqami yawmil qiyamah." Yana cikin Sunan Abi Dawud. Yakan ce: "Ya Allah, ka gafarta mini. Ya Allah, ka sanya ni akan tafarki na shari'a. Ya Allah, ka azurta ni. Ya Allah, ka bani lafiya. Ya Allah, ina neman tsarinka daga kuncin abin da zai faru na tsayuwa ranar alkiyama."
Wannan addu'a ce tabbatacciya daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wasallam. Har ila yau muka kalli Ibn Mas'udin, Allah ya kara masa yadda, shi ma ya fassara mana wannan wuri da yake cewa a cikin athari da aka rawaito daga gare shi, ya ce yawma yaqumu nasu li rabbil alamin yaqumuna 40 sana, za su tsaya tsawon shekaru 40 ne, rafi'i ru'usahum, suna masu daga kansu suna kallon daidai al'arshin Allah, ila sama'i, la yukallimuhum ahadun, babu wanda zai kula su gaba ɗaya. Wa qad aljama al-araqu barrahum wa fajirahum, a lokacin kuma zufa ta haɗiɗiye mutanen kirkin cikinsu da mutanen banzansu. A lokacin ne annabawa ma suna ta kansu, kowa ma yana ta kansu. Shine ma'anar yawma yaqumun nasu da rabbil alamin. Allah yana tunawa mutane cewa yanzu mutane ba su yadda akwai tashin alkiyama ba ne, ba su yadda akwai tsayuwa a gaban Allah a wani wuni mai girma ba, wurin da za a yi wata tsayuwa ta ban mamaki wanda ba taɓa gani ba. Ka ji tsawon tsayuwa ko shekara 50,000 ko shekara 40 ko shekara 300 ko shekara kaza, ko ma dai wani irin tsayuwa ne, tashin hankali ne wanda ba taɓa ganin irinsa. Allah ya ce kalla, a'a, inna kitabal fujjari lafi sijjin. Ya ce lallai a littafin fajirai, a surar ta gabata mun ji batu game da suwaye ake nufi da fajirai, ko dai kafirai zallansu ko kuma kafirai da musulmai masu samu. Kalla inna kitabal fujjari, lallai littafin da aka rubuta labaran barnan mabarnata, lafi sijjinin, yana cikin sijjin. Wa ma adraka ma sijjinu, me ya sanar sheka abin da ake ce ma sijjinu? Kitabun marqu, shine wani waje da aka aje wani littafi wanda yake da wata alama. A sijjin malaman tafsiri sun saba, zancen su ya saba game da menene ake nufi da ita. Magana mafi shahara aka ce ita ce ƙarƙashin ƙasa ta bakwai, wata ma'adana ce da ake adana littattafai na rubutun zunubai da rayukan kafirai. Suka ce al'ardu sabi'a as-sufula, ƙasa ta can ƙasa ta bakwai, allati fiha makhzanu arwahil kuffari, wanda a ciki akwai wani warehouse da ake aje rayukan kafirai, wa a'malahum, da kuma inda ake aje littattafan ayyukansu. Ka'abul Ahbari yake cewa inna ruhal fajiri yus'adu biha ila samai. Sa'ad da aka karɓi ran kafiri, mala'iku za su hauhawa da shi zuwa sama. Fata abas sama'u an taqbalaha, sai a ki buɗe sama, a ce sam wannan ran bai dace da sama ba. Wa yuhbatu biha ila al-ard, sai a sake sauko da ran zuwa ƙasa. Fata abal ardu, ita ma wannan ƙasa take surface ta ce ba ta son wannan ran. Fata abal ardu an taqbalaha fa yudkhala tahta al-ardi sabi'a, sai dai a shigar da shi can ƙasa ta bakwai, hatta yuntaha biha ila sijjin, har a cike da shi zuwa wannan kwazazzabo da ke ƙasan ƙasa ta bakwai. Wannan zance na farko kenan. Zance na biyu aka ce huwa jubbun fi jahannam, wani surkuki ne, wani lungu ne a wutar jahannam, ma'ajiyar rayuka da littattafan ayyukan zunubai na kafirai. A Albara ibn Azib, Allah ya ƙara masa yarda, ya roto hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya ambaci ran kafirai fajirai, sai yake cewa fayus'aduna biha fayas'aduna biha, mala'iku bayan sun karɓi ran kafiri sai su hauhawa da ran zuwa sama. Fala yamurruna biha ala mala'in minal mala'ika, duk inda suka wuce ta gaban wasu mala'iku, illa qalu ma hadha ruhu, sai mala'iku su dinga cewa wannan wani irin rai ne, al-khabith, mai wari. Qala, annabi ya ce fa yaquluna fulanu, sai waɗanda za su wuce da shi din su ce ai wannan ran wane ne. Wa yadhkurunahu bi aqbahi asma'i fi dunya, su ambaci mafi munin sunansa a nan duniya, hatta yantahu biha ila sama'i dunya, har sai an je sama ta farko. Fa yastaftihuna lahu, sai su kwankwasa su nemi a buɗe a shigar da wannan ran. Fala yuftahu lahu, ba za a buɗe masa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanta faɗin Allah madaukakin sarki, La yufattahu lahum abwabus sama'i wa la yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu min sammil khiyat. Ce ba a buɗe makafirai ƙofofin sama, ballantana a shigar da rayukansu, kuma ba su taɓa shiga aljanna ba har sai in raƙumi ya shiga cikin ramin allura. Don haka Allah subhanahu ta'ala sai ya ce ma mala'ikun: uktubu kitabahu fi asfalil ardi fi sijjin. A je ƙarƙashin ƙasa, can ƙasa, a aje wannan littafi nashi, a rubuta rekord cewa an kawo wannan littafin nashi. Al-imam al-hafiz Ibn Kathir ya ka kawo waɗannan maganganun kala daban-daban. Ƙarshe sai yake cewa: wasahihu anna sijjin ma'khudun min as-sijin. Yace magana mafi inganci shine lafazin sijjin an ɗauko shi ne daga lafazin sijin, wato gidan yari, prison. Kuma da ake cewa fiskun sai a ce fisik, haka za a ce sijinun sai a ce sijjin, haka sakarun a ce sikirun, don nuna kaiwa matuƙa na wannan. Haka sitrun sai a ce sitirun, ala wazni fi'il. To haka nan shi ma sijjin irin wannan ne. Yace wa huwa addaiqu, abinda ake nufi da sijin shine wuri mai kunci. Fa innal makhluqat kullama tasafala minha daqa wa kullama ta'ala minha ittasa. Ce saboda halittun Allah, abinda yake sama ya fi faɗi, abinda yake ƙasa ya fi kunci. Ma'ana wannan ƙasa da muke kanta ta fi ta ƙasan ta faɗi, haka ta ƙasanta ma ta fi ta ƙasanta faɗi. Haka za a yi tafiya kamar yadda kaga triangular, sai an ƙure zuwa wani position wanda yake kunci ne gaba ɗayan shi, shine can ƙasa ta bakwai ɗin gaba ɗaya. Ya ce kazalikal arduna kullu wahidatin awsa'u min duniha. Haka ƙasa suke, kowace ta sama ta fi ta ƙasan ta faɗi, hatta yantahi sufulu al-mutlaq wal muhallu al-adyaq fil ma'il al-markazi wasat al-ard as-sabi'a. Haka za a yi tafiya sai an ƙure gabaki ɗaya, an kai wuri mafi kunci. Wannan wurin shine ma'ajiyar littattafan fajirai da ma'ajiyar rayukansu, kamar yadda Allah yake cewa: thumma radadnahu asfala safilin. Sannan muka mai da shi mafi safala, mafi kaskancin makaskanta. Wato shi kafiri Allah mai da shi mafi kaskancin makaskanta. Wani waje kuma Allah yake cewa: wa idza ulqu minha makanan dayyikan muqarrinin da'aw hunalika thubura la tad'u al-yawma thuburan wahida. Idan aka wurgo rayukansu a ɗaɗɗaure zuwa wani waje mai kunci, za su nemi su dinga kiran Allah, suna neman mafita, suna ihu, suna sun shiga uku, shine da'aw hunalika thubura. Saboda haka inna kitabal fujjari lafi sijjin, lallai littafin zunubai da ake aje bayani game da zunuban kafirai fajirai yana can a ƙarƙashin ƙasa ne, wuri mafi kunci a cikin halittar Allah. Allah ya ce wa ma adraka ma sijji, me ya sanar sheka? Ka san ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ko ya kai mai karatu, ka san menene wannan wurin ko wannan littafin? Allah ya amsa da kanshi ya ce kitabun marqum. Wannan wajen abin da yake nufi shine bayani game da littafin, ba wurin ajiye littafin. Kaga tambayar ta faɗo ne akan sijjin, wurin aka ce ka san wajen, amma shi kuma amsan kitabun marqum shi kuma ya shafi abin da ake ajewa ne. Wancan da aka ce kalla inna kitaba, to kitabun marqum siffa ne ga littafin, ba siffa ne ga wurin aje littafin. Ina fata mun gane. Allah ya ce wato kitabun marqumin, wani littafi ne wanda yake da alama, ko kuma marqum maktubun minhu mufarragun, wanda an riga an gama rubutun shi gaba ɗaya, la yuzadu fihi wa la yunqas, ba za a rage ba, ba za a ƙara ba, kamar yadda Ibnu Kasir ya kawo daga Muhammad ibnu Ka'ab al-Qurazi. Wasu suka ce a marqum, wato littafin rubutun shi an yi shi ne da saƙa, kamar yadda ake embroidery mariga, kamar yadda ake yin saƙa na ƙulu, a yi kala-kala, kala ba a saman asalin saƙa take ba, ita ma wani sashe ne na saƙa, kamar yadda ake yin tufa mai kala daban-daban.
Kaga irin wannan saƙa idan an yi ta, babu yadda za a rage ta ko a ƙara, sai dai a ɓata saƙa. To haka abin da ke cikin littafin an yi engraving ɗin shi a cikin asalin maddan littafin. Babu yadda za a yi wani ya iya ragewa wani ko ya iya ƙarawa ba tare da an gane an rage ko an ƙara ko ya lalace. Wato ba rubutu ne wanda aka yi shi a saman takarda wanda za a iya sa Tipp-Ex ko correction fluid ko kilina a goge, ko a sa reza a kankare a canza, ko a sa abin nan delete button a yi deleting. Babu wannan. An riga an yi shi ne a jikin takardar, kamar an saƙa shi a jikin asalin takardar. Shine ma'anar marqumin, kitabun marqumun, wato kamar yadda ake arraqamu ala thawb, ake designing a jikin tufa, ko kan nasiji ala thawb, kamar yadda ake saƙa a jikin tufa. Babu ragi, babu ƙari kenan, babu wani hope na cewa za a rage ko za a ƙara. Abubuwan da kafirin suka riga suka aikata bayan sun mutu, idan aka naɗaiɗaye littafin aikinsa bayan ya mutu, za a je a ajiye a wannan wajen. Ranar alkiyama wannan shi ba dama a fito da shi yadda yake. Shi za kafiri in ya gan shi hankalin shi zai tashi ya ce mali hadal kitabi la yugadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, saboda an kai matuƙa wajen kiyaye amanar aikin, babu yadda za a yi wani ya iya canza shi. Ina fata mun gane. Allah ya ce wailun yawma idhil lil mukaththibin, tsananin azaba ya tabbata a wannan rana lil mukaththibina, ga waɗancan mutanen da ke ƙaryata tashin alkiyama, waɗanda aka ce ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, wato ba su yarda tashin alkiyama ba da aka sun ƙaryata. Ranar alkiyama za su gamu da azaba. Alladhina yukadhibuna bi yawmiddin, sai aka sake yin badali. Su wane ne almukaththibin? Su ne alladhina yukadhibuna bi yawmiddin, masu ƙaryata ranar alkiyama. Allah ya ce wa ma yukadhibu bihi illa kullu mu'tadin athim, babu wanda yake iya taurin kai ya ƙaryata alkiyama sai wanda ya kasance mu'tadin, mai wuce iyaka, wanda ya wuce iyakar da Allah ya saka ta dokoki da hukunce-hukunce da shari'o'i, ya keta dokar Allah, ya keta alfarmar da Allah ya saba wa abin da Allah ya hukunta, shine mu'tadin, dan ta'adda, athim, mai yawan aikata zunubai, fajiri din kenan. Sune alfujaru din, wanda ba bai gasga tashin alkiyama ba, bai tsaya inda Allah ya umurce shi ba, bai bar abin da Allah ya hana ba, yana aikata duk wani sako da ya ga dama. Wato duk wanda ya karyata lahira to bai jin kunya aikata wani sako. Dama abin da ya sa mutane suke tsoron sako shine aƙibarsa. Idan sun tuna cewa akwai alkiyama, akwai tsayuwa gaban Allah, akwai mala'iku da ke rubuta duk ayyukan da kake aikatawa, kuma za su gabatar wa da Allah Ubangiji Madauki Sarki wannan ayyukan naka. To tuna wannan tsayuwa gaban Allah sai ya sa zuciyarka sai ta karaya, imani sai ya rinjayi son zuciyarka, a hankalinka da tunaninka mai kyau ya rinjayi shedancinka, sai ka tuba. Shine yake hana mutane aikata sabo, tsoron Allah, tsoron gamuwa da Allah, tsoron azabar Allah. Haka wanda bai yi amanna da wannan ba gaba ɗaya, kaga shi bai da wani ma'auni. Saboda duk abin da zuciyar shi ta raya mai zai yi. Bisa kaga al'ummomin kafirai, musamman ƙasashen Turawa da makamantansu, duk wani abu da kake ganin wai mai nauyi ne, ko abin tsoro ne, ko abin da ake ganin idan aikata ya zama tashin hankali, ko abin da in ka ji labarin shi ma sai gaban ka ya faɗi, su duk suna aikatawa. Ko mun nauyin zunubi da saɓo, tun daga magana da aiki da ta'addanci ga bayan Allah, babu abin da ba su aikatawa. Haka duk wanda kaga ya saki jiki yana ta'addanci, yana barna, yana saɓan Allah, to aikin shi na hukunta bai yi tashin alkiyama ba, bai yi amanna da gaske ba ne, ko kuma ko da ya yi amanna a bakin su, a baki ne kawai, ba a zuci ba. Da haka za ka yi ganin ɗan ta'adda ma da ke kashe mutane sai ce shi ma musulmi ne, shi ma ya yarda da Allah, shi ma yana sallah, shi ma yana biyayya iyaye. Kuma ya manta cewa duk waɗannan ayyukan da yake yi ba za su iya mashi komai ba a madadin jinanan musulmi da yake zubarwa. Saboda haka Allah ya musu alama yake cewa wa ma yukadhibu bihi, babu mai kare tashin alkiyama illa kullu mu'tadin, sai dan ta'adda wanda yake wa dokokin Allah ta'addanci, wanda yake haura layukan da aka shata addinance, wanda suka shafi alaka tsakanin shi da Allah, wanda suka shafi alaka da shi da bayin Allah, wato zai saba wa Allah, zai yi kafirci.
Zai yi zina, zai sha giya, zai ci haram, zai ainihin wato yi caca, zai ƙi yin ibadar Allah. Sannan kuma zai ci haƙoƙin mutane tun daga rayukansu da dukiyoyinsu da mutuncinsu wajen alaƙarsa da bayan Allah. Wannan shine mu'tadin. Athimun daga al'ithmu, zunubi, mai ɗaukar wa kanshi zunubai mabambanta, har ya zama zunubi ya zama sana'ar shi, al'adar shi, da aka kira shi da suna athim, wato ismu na abin nan, sifatul mushabbaha ismul fa'il, wanda ke nuna lazimtar cewa ko da yaushe yana yin irin wannan aiki. Da ya ake gane mutumin da yake ya riga ya zama ɗan ta'adda, ya kuma zama mai tsananin aikata laifi? Shine wanda idza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin. Idan an karanta mai ayoyin Allah sai ce waɗannan ai labaran mutanen da ne, ce waɗannan labarai ne kawai. Yana iya tsaurin ido ya ƙaryata Alƙur'ani, yana iya tsaurin ido ya ƙaryata abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ɗan ta'adda ne mai yawan zunubi. A ce mashi Allah ya ce, ya ƙaryata. A ce mashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kuma ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ƙaryata. Wannan dama tana daga cikin ɗabi'ar kafirai, yana daga cikin ɗabi'ar wautattu cikin kafirai. Wa idza qila lahum ma za anzala rabbukum qalu asatirul awwalin, kamar da yake cikin suratul Nahl. Haka ce musu mai ubangijin ku ya saukar, su ce kai da Allah kawai zance ne na mutanen da, zance ne wanda an wuce yayinsa. Haka nan kamar da Allah yake faɗa cikin Furqan, wa qalu asatirul awwalin iktatabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. Kafirai suka ce ai zantuttukan mutanen da ne ya nema aka rubuta mai, shine ake karanta mai su, ake mai shiftatta safiya da yammaci. Ya je ya samu wasu ne mutanen da ko wanda suka riƙe labaran da da na yanzu, ya ce su rubuta mai, shine ake mai shifta, yana zuwa yana karanta mu. Wannan fa kafiran Makka ne suke tuhuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan tuhuma mai haɗari. Dama haka wannan shine al'adar kafirai, al'adar ainihin mutanen banza, al'adar batattu, shine ƙaryata nasoshin Alƙur'ani da sunna ta manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Yin tsaurin ido da shafa idon su toka, su ce ƙarya ne, su ce bokanci ne, su ce sihiri ne, su ce labaran da da na yanzu ne. Allah ya ce su ne wanda idza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwal, waɗanda idan an karanta musu ayoyin Allah sai su ce ƙarya ne, zancen mutanen da ne. Kalla, Allah ya ce a'aha, bal rana ala qulubihim, ba ƙarya ba ne, ba zancen mutanen da ba ne, zancen Allah ne. Amma abin da yasa suke yin haka shine rana ala qulubihim ma kanu yaksibu, abin da suke yi na barna shine ya sanya tsatsa a cikin zukatansu. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi bayani akan me ake nufi da wannan tsatsa da ke shiga cikin zuciya. Kamar yadda zuciya a cikin hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, sai na Abu Huraira ya rawaito hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi yake cewa innal mu'mina idza adnaba dhanban, shi mumini idan ya aikata wani zunubi cikin zunubai, kanat nuktatan ko kanat nuktatun fi qalbi, sai a ɗiga wani baƙin ɗigo a jikin zuciyarsa. Fa in taba wa naza'a, ko fa in taba wa aqla'a a wata riwaya, in ya tuba ya janye jikinsa daga wannan sabon, in ya tuba ya daina aikata wannan saban, wastaghfara, ya nemi gafara Allah, saqula qalbu, sai zuciyar shi ta wanke ta yi fari, wannan bakin ya goge a neme shi a rasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa in zada zadat, in ko ya ci gaba da zunubi sai bakin nan ya ci gaba da sauka a zuciyarsa, hatta ta'alu wa qalba, har wannan bakar wato alamar sai ta lulluɓe zuciyar gabaki ɗaya ta koma bakakiyar. Nabi ya ce wannan shine fazakar ranu allazi zakara Allahu fi kitabi, wannan shine tsatsa wanda Allah ya ambata a cikin littafinsa. Da mutum da zuciya lafiyayya, game da ke cikin riwaya Abu Dawud, idan mutum zuciyar shi lafiyayya ce, idan ya zo ya aikata zunubi zai ji zuciyar shi tana bugawa, gaban shi yana faɗuwa, yana tsorata, yana firgita. Ko dai Imanin shi rinjaye shi, sai ya fasa zunubin. Walaqad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbi. Allah ya maka gamdakatar, sai ka ci saban nan baka natsu da ka yi shi ba, sai ka fasa. Ko kuma da shaidan da son zuciyarka da wasu abubuwa su iya rinjaye ka har sai ka aikata saban, alhalin kana cikin kunci da damuwa da nadamar cewa me yasa kai. To daga baya kuma sai imani ya dawo mishi. Shine wato kamar da Allah subhanahu wa yake cewa imani yana dawo mutane ko wallazina amanu, innal ladzina amanu idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tazakkaru fa idza hum mubsiruna. Wanda suka yi imani, idan wani fusgan shaidan ya shafe su, nan da nan kuma sai su faɗa ku, sai su dawo. Fa idza hum mubsirun, sai su dawo suna cikin hayyacinsu. To idan mutum ya dawo cikin hayyacinsa ɗin nan, sai ta istighfari, ya tana dama, sai Allah ya goge mai zunubi. Amma idan ya ci gaba da aikata zunuban, sai a wayi gari sanda zai aikata bai jin wancan damuwar da zafin. Annabi yake cewa to wannan shine mutuwar zuciya. Wannan mai gadin da ake ce mara'idul qalb, to yayi rauni, zunubi ya raunata shi, ya wayi gari bai da katabus. Saboda kan za ka yi zunubi kana musulmi, amma baka jin damuwa ko abin nan, baka jin wahala, baka jin kuncin aikata sabo. Ko kuma mutum yana aikata sabon nan, ana ɗiga baƙin nan a jikin zuciyarsa, yana aikatawa ana ɗiga baƙi a jikin zuciyarsa, har zuciyar ta wayi gari ta zama baƙa ƙirin. To a lokacin da zai dinga aikata zunubi, baya jin tsoron Allah, baya jin kunyar idan mutane. To wannan shine zuciya ta riga ta makance kenan. Kamar yadda nan Allah yake cewa zuciya in ta makance, ganin ido bai yi fa'ida ba. Wannan hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ne tabbatacce, al-Imam at-Tirmidhi ya rawaito shi da Nasa'i da Ibn Jarir Tabari a cikin tafsirinsa. Allah ya ce kalla bal rana ala qulubihim, lallai ba haka ba ne abin da suke riyawa, amma abin da ya faru shine hakika wato tsatsa ta riga ta lulluɓe zukatansu, ma kanu yaksibuna, sakamakon abin da suka kasance suna aikatawa na ainihin sabon Allah. Allah ka tsare mu. To a cikin waɗannan ayoyi daga farko zuwa nan, a gaba ta farko kenan ta sura, akwai wasu fa'idoji masu tarin yawa, babu laifi ainihin wato mai ishara zuwa ga wasu su. Daga ciki akwai nuni zuwa ga girman zunubin tauye mudu, wanda mun ji cewa tauye mudu bai takaitu akan mudu da aka sani ko ma'auni ko sikeli ko buhu ko tiya ba. A'a, ya shafi duk wata harka ko wani kasuwanci ko wani tsari na aiki ko kwangila ko kwadago. Matuƙar an yarda da mutum, an amince mishi, an bashi wata dama, idan ya saba wa ka'ida ko ya zalunci ko ya yi amfani da damar da ke ta ya cuta ko ya yi ha'inci, to dole yana cikin tauye ma'auni, yana cikin tauye ma'auni. Kai ne ma'aikacin asibiti, an biya ka kuɗin call kuma baka kwana a call ɗin, kaga ka anshi alladhina idza kalu ala nasi yastawfuna kenan, kai an baka cikakken kuɗin call ɗinka. Wa idza kaluhum aw wazanuhum, kai kuma kan ka je ka call ɗin, an ba ka cikakken albashinka, ka je aiki so 5 a mako, kullum ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 4 baka je ba, kaga istawfu kenan, kai ka anshi albashin cikakke. Wa idza kaluhum yakhsu, kai kuma ka tauye, har ma ba bai albashi akan kari ba, ka fi kowa korafi, ka fi kowa mita da Allah ya isa, balantana kuma ce an riƙe albashin an ki biya. Haka mutumin da za a bashi kwadago ya yi aiki a gona, an yi da shi ga aikin da zai yi, ga iyayen da aka ce ya kai, bai yi ba, ko ya tsimbire ko ya yi wata almundana ko na ha'inci, shi ma yana cikin maha'inta masu tauye mudu. Mun ji wannan game da ainihin tauye mudu da sauransu. Game da wannan akwai wani hadisi mai matsaka haɗari da ya kamata mu tuna wa junanmu shi. Al-Imamu Ibn Majah ya rawaito hadisi daga sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda. Wannan hadisi ne ingantacce, a Sheikhul Albani Malam Muhammad Nasiruddin, Allah ya gafarta mishi, ya inganta shi a wurare daban-daban. Daga ciki akwai littafin shi As-Sahiha a lamba hadisi na 106. A cikin hadisin abin da Abdullahi dan Umar yake cewa aqbala ilaina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, annabi ya zo gare mu, faqala ya ce ya ma'ashara Quraish, ya ku Quraishawa, ya ce ya ma'ashara muhajirin, ya ku muhajirai, khamsun idza tulitum bihinna wa a'udhu billahi an tudrika kunna. Yace akwai wasu abubuwa guda biyar idan aka jarabce ku da shi, Sai Annabi ya ce, kai, ina ma roƙon Allah kada Allah ya sa ku nan da nake magana da ku, kusa baina, kada Allah ya sa ku rayu ku ga irin waɗannan abubuwa. Wa a'udhu billahi an tudrikuhunna. Kuma Allah ya karɓa mishi, sabai ba su riski wannan lokacin. Sai lissafa ya ce abubuwa ne guda biyar wanda idan Allah ya jarabce ku da su, akwai sakamako mummuna guda biyar tun a nan duniya. Na ɗaya, Annabi ya ce, lam tadhharil fahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linuha. Alfasha, wato dangin a alaƙar jinsi da saba wa aure, zina da maɗigo da luwaɗi da makamantansu, ba za ta taɓa yaɗuwa a cikin wasu al'umma kuma har su dinga bayyana wannan saɓon, ba sa ɓoyewa, ba sa jin tsoron a san suna yi. Wasu ma suna yi ana nunawa a tashoshin TV, ko kuma su yi su zo su ba da labari da sauransu. Annabi ya ce, illa fasha fihim ta'un. Da al'umma da ta yadda da fasikanci ta bayyana shi, to Allah zai jarabce su da yaɗuwar annoba wal auja'u, da cututtuka, allati lam tazhar fi aslafihim, wanda da ba a san su. Cutuka iri daban-daban, annoba iri daban-daban, ga ta nan kamar da ake gani. Na biyu, walam yanqusul mikyala wal mizan, shine mahallin mu na wannan magana. Kuma mutane ba za su dinga tauye ma'auni da sikeli ba, illa ukhidhu bis-sinin, wace sai Allah ya kama su da fari, wa shiddatil mauna, da wahalar rayuwa, kuncin rayuwa, talauci, wa jawri sultani alaihim, da zaluncin shugabanni. Kwabo da kwabo, yadda Annabi ya faɗa ko kwabo da kwabo, yadda ka san photostat. Mu mun jarabta da yin waɗannan laifuka, kuma Allah ya gwada mana waɗannan a aikace: fari da kuma kuncin rayuwa, wahalar iya ciyar da kanka da iyalanka da biyan bukatun rayuwarka. Kuɗi ba su da albarka, dukiya ta yi wahalar samuwa, abin da ya fi ƙarfinka da abin da ka fi ƙarfin shi da yanzu ya fi ƙarfinka. Mutum da sana'a shi da aikin shi, amma sai ya haɗa da bara da maula. Kuma jama'a, muna kallon wannan abu. Mutane da dama yanzu ba sa iya ciyar da iyalansu yadda suke, amma manta abin da ake ce ma 3 square meal, amma manta shi. Wani bai iya siyan riga da zai saka a jikin shi, sai an ba shi kyauta. Mutum a mai haihuwa bai da abin da za a sa ma bebi don haife shi, pampers da riga babu ta. Mutum ya haifi 'ya'ya su girma su isa aure, ya rasa yadda zai aurar da su, ba yi da kuɗin gado, ba yi da na katifa, ba shi da na keken ɗinki. Ai ta nema a rasa. Ƙuncin rayuwa ya damu mutane. Marasa lafiya wanda suke haƙura su zauna kawai su jira su rata Allah ido, wa ya san yawansu? Ba su da kuɗin da za a yi musu magani, musamman an ce ciwo ne wanda sai an yi tiyata, sai an yi kaza, sai an yi kaza, ballantana ce za a je ƙasar waje, ya fi ƙarfin mutane. To wannan abin da ya jawo mana kenan, kamar da Annabi ya faɗa. Annabi ya ce, walam yamna'u zakata amwalihim illa muni'ul qatara minas sama'i walaula al-bahaimu lam yumtaru. Annabi ya ce mutane ba za su wayi gari suna ƙin ba da zakka ba, a ce sai Allah ya hana ruwan sama ya sauka a garuruwansu. Da ba dan dabbobi ba, tumaki da awaki da shanu da kaji, Annabi ya ce da za a iya mutu shekara ko ɗigon ruwa ba zai sauka ba, albarkacin sa ake ci. Na huɗu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa walan yanqudu ahadallahi wa ahada rasulillahi sallallahu alaihi wasallama illa sallallahu alaihim aduwan min ghairi. Mutane ko ba za su gushe ba suna karya alkawarin Allah da alkawarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna sabawa Allah, suna sabawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, face sai Allah ya sa wasu abokan gaba cikin kafirai sun fi ƙarfin musulmai, fa akhadhu ba'da ma fi aidihim, su ƙwace wasu daga cikin ƙasashen musulmai. Ya zama kafirai su suke juya duniya bayan da aka iya da su, su suke juya tattalin arziki, su suke juya siyasa, ƙarfin soja, abinda suka ce su yi a yi shi dole shi za a yi, ana so ba a so nasa ake. Ba haka muke rayuwa ba jama'a? Kamar yadda muke ganin zaluncin shugabanni, ba haka muke ganin wasu abokan gaba kafirai sun fi ƙarfin mu ba? Kafiran duniya sun fi ƙarfin musulman duniya. Kafiran kowace ƙasa ko ba su kai wa musulman ƙasar ba, sun riƙe madafun arzikin ƙasa a rasa yadda za a yi. Sai ka zo a garin musulmi kana so ka sai wani abu, sai a ce Lahadi ne babu, saboda arna ke riƙe da shi. Sai yayin ku je suna neman aiki ko admission ko suna neman aikin soja, wani kafiri ƙwaya ɗaya ya hana a basu, ya riƙe wani abu daga cikin sashen ayyukan ku. A arewacin Najeriya ake haka, ba wai kudanci ba. Kafiri ne, sunan shi ma irin na Hausawa, maganar ma da yake da harshen Hausa yake, amma kafiri ne, ya hana musulmai sakat.
Ya hana Hausawa da 'yan arewa da sauran musulmai, ya hana su sakat. Ba haka ake faruwa ba, jama'a? Wannan shine na huɗu. Annabi ya ce na biyar, walam yahkum a'immatuhum bi kitabillahi. Matukar shugabanni suka daina aiki da littafin Allah, walam yatakhayyaru mimma anzalallahu, mutane suka koma suna wa musulunci Zaɓi Sonka, kowa ya zaɓi abin da ya ga dama ya aikata, wanda bai ga dama ba ya bari. Abin da ya mutane daɗi a cikin Alkur'ani sai su aikata shi, abin da bai musu ba za su aikata ba. Misali, yanzu kowane namiji ya san ayat ta ce a ƙara aure saboda wannan ribar shi ce ko, amma ba shi da ayoyin da suka ce a iyalai adalci ko a yi kaza ko a yi kaza. Kowa abin da ya sani kawai shi ya sani, abin da zai amfane shi kawai ya sani. Shugabanni sun san ayoyin da suka ce a musu biyayya, ma ba ruwansu da abin da ya ce in su zalunci ga hukuncinsu. To kowa ya zama yana wa Qur'ani ɗauki ɗai-ɗai, yana zaɓen abin da ya mishi. Annabi ya ce illa ja'alallahu ba'asahum bainahum, sai Allah ya dinga kulla gaba tsakankanin musulmai su su, ƙungiya kaza da ƙungiya kaza, mutanen gari kaza da jam'iyya kaza, wani da wani, kowa ba a ga maciji, ba a shiri. Wani ma uwa da ƙani ne, uwa ɗaya uba ɗaya, ba sa shiri. Jam'iyya ta raba su, siyasa ta raba su, ƙungiyar addini ta raba su, kaza ya raba su. Shine illa ja'alallahu ba'asahum bainahum. Wannan hadisi yana da matuƙar haɗari, kuma yana tabbatar da annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yadda annabi ya faɗa mun gashi nan mu yanzu muna ganin shi kwabo da kwabo, tit for tat, yadda annabi ya faɗa haka yake faruwa. To a shahidi shine abin da ke da alaka da tauye mudu, wanda kuma muke ganin shi a aikace. A waɗannan ayoyi suna nuna mana haɗarin zunubai ga zukata, cewa zunubai suna la'anta zukata, kamar yadda mai waƙa yake cewa ra'aitul dhunuba tumitul quluba, na ga cewa zunubai suna kashe zukata. Yace walau wa qad yurithu dhalla idmanuha. Sannan kuma idan mutum ya ci gaba da aikata zunubin, ya zama addicted, to wannan kuma bayan ya kashe zuciya sai ya gadan maka kuma da wulaƙanta a cikin al'umma, sai an kalle ka a matsayin mutum mara daraja, zuciyarka ta mutu kuma ka da kima a cikin mutane. Ya ce wa tarku dhunubi hayatul qulubi, barin zunubi shi ke raya zukata, wa khairun li nafsika isyanuha. Abin da yafi dacewa alheri gare ka shine ka saba wa zuciyarka ka biye mata. Kana son ka tsira, to ka saba wa zuciyarka ka biye mata. Wannan ayoyin suna nuna mana hadarin da ke cikin wato ƙaryata a yawaita zunubai. Sannan kuma ya sa nuna mana cewa abin da ke sa mutum ya zama bai shakka yin zunubi, bai jin tsoron Allah, bai kunyan idan mutane, shine daina tunanin lahira. Idan mutum ko da musulmi ne ya yi imani, in ba ka tuna lahira to komai sai kai. Da haka annabi yake cewa akthiru min dhikri hadimin ladzati, ku yawaita tuna mutuwa, domin mutuwa ita ce farkon manazil na kiyama. Yace ku yawaita tuna mutuwa mai yanke jin daɗin duniya. To kullum ya zama a cewa ko da yaushe, ko da yaushe kana tuna abin da zai kai ya kawo na ƙarshen rayuwa, na mutuwa, na tashin alkiyama, na hisabi. Galibi abin da ke ja mutane su daina tuna mutuwa shine wato samun rayuwa mai daɗi. Kamar da Allah yake cewa walau sallallahu rizqa li ibadihi la bagaw fil ard walakin yunzilu bi qadarin ma yasha. Idan mutum ya ga ya samu mukami, ya samu wani zarafi mai kyau, ya yi arziki, duniya tana gaya mai ƙarya, kamar da ake cewa kasuwancin shi ya bunƙasa, jarin shi ya tumbatsa, ana yayin shi, don ba Allah ne ya taimake shi ba, wannan shi yake jawo sai ya dinga manta cewa akwai lahira, sai ya ga kamar cewa wannan daɗin fa madawwami ne, sai ya dinga ganin cewa ko da wannan daɗin ya kau, to shi yana cikin masu sa'a. To abin da zai sa a lokacin ka zama sanda kake cikin a wannan jin daɗi ka dinga tuna lahira shine ka yawaita sauraron wa'azi game da lahira. To abin mamaki shine sai ka ga mutumin ma da bai cikin wannan nishaɗin, bai cikin wata ni'ima, yana cikin damuwa ko kuma yana cikin kunci ko abin tausayi ko tsoro ko talauci, ko shi bai tuna Allah ba. To wannan kaga ya fi kowa asara, domin shi kuma da zai tuna Allah a lokacin, Allah yana nan yana jira zai mai abin da yake so. Saboda Allah yana cewa amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su a ilahum ma Allah. Saboda kai da kake cikin wahala da talauci da kunci da fatara da tashin hankali, ya kai dan Najeriya, ka fi kowa cancantar ka ba Allah. In baka ba Allah ba, to me za ka yi? Kai baka samu duniya ba, ko baka shirya ma lahira ba.
Kaga asara goma da goma. Gara wanda yake jin daɗin duniya ya samu wani abu anan, wataƙila kafin ya kai ga barin duniyar Allah ya taimake shi ya tuba, ko ya wani aikin arzikin da Allah zai gafarta mai. Yana da opportunity yin ayyukan arzikin da kai baka da su. Saboda haka, ya ayyuhan nasu, mu ya kamata mu kowa jin tsoron Allah. Amma sai mu zauna mu ba mu kama aikin lahira ba, mu ko ba ga duniya ba, mu yi ta korafi, mu yi ta tazammuri, mu yi ta zagin shugabanni, mu yi ta cin mutuncin junanmu, mu yi ta gulman masu arziki, muna musu hasada. Mu ba mu yi abin da zai amfani mu ba, ko mu yi abin da za mu tsira ba. Kaga mun zama yan abin nan, kallala ma yaqdi ma amara, abin da aka ce kai ba kai ba. Allah ya kyauta. Wana ganin bari mu dakata a wannan gaba ko sai mu tashi a ci gaban ayar insha Allah daga kalla bar rana ala qulubihim ma kanu yaksubun, kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Shine mahallin tashi mu a darasin mu na gobe insha Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتع اللهم إلى أبصارنا وأسمائنا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
مبارك فخرا حصول الختام، بعيد اجتهاد لدار السلام. مبارك حتما وصغناها شعرا، مبارك سعدا بكل ابتسام، مبارك فخرا.